Da samun abun da kake nema kwana 3 ne. Wannan menene wannan? Ina tunanin kowa ya san wannan abu ko? Lemun tsami ko? To yanda na buɗe wancan ɗin nan, na tsaga shi gida biyu, haka ake tsaga shi. Ga mata ko maza wanda aka ritsa ka da tsubbace-tsubbace da sihiri ko asiri ko waɗansu abubuwa wanda ya kai ga cewa an raba ka da wanda kake tare da shi, ko matanka ko maigidanka ko 'yan uwanka ko iyayenka. Ana asiri ko sihiri ko wani tsubbu domin a raba ka da wannan mutanen, ko kuma wanda kake samun alkhairi gare shi, ko shi ya guje ka ko kai ka guje shi, ka ji ka tsane shi ko shi ya ji ya tsane ka. Ko mace ki ji kin tsani mijinki kina jin haushinsa, ko ya ji ya tsane ki, ko ki guje shi ko ya guje ki, ko a yi asiri ko a yi tsubbu ko a yi wani masifan. To don girman Allah, don guje ma wannan matsalan, ka nutsu ka yi masoya manzon Allah sharing, ka taimaki al'umma, ka taimaki kanka. In kai dukan mu Allah zai haɗa mu a ladan. Saboda masu wannan matsalan suna da yawa, kuma wannan matsalan ita take ta wanzuwa. Wallahi al'azimu yin aikin kwana 3 ne. Kaga wannan guda uku ne. Guda biyu wannan, guda ɗaya wannan an raba shi. To yanda aka raba sannan haka ake aikata sa. Guda uku ne, yau za ka yi amfani da guda ɗaya, gobe guda ɗaya, jibi guda ɗaya. Kwata kwata nawa yake? Ko da naira 50 50 ne ma ka saya guda uku, 150 ya ƙare. 150 kwana 3. Ko da safe ko da rana ko da daddare. Za ka ɗauka guda ɗaya ka samu wuƙa ka tsaga shi. Ka kasance a lokacin da alwala a jikinka. In ka tsaga, ka yi niyya wanke wannan sihirin ko asirin. Ko da baka san me ba, kawai ka yi niyyan kuɓuta daga wannan sharrin da kake tare da shi, ko wannan sharrin da yake jikinka, ko wannan matsala, ko wace irin matsala ne. Ko kuma ka yi kuɓuta, ka yi niyya na kuɓuta daga dukkan damuwan da take damunka na cutarwa a tattare da kai ba tare da kai ka sani ba. Ka yi wannan niyya. Za ka ɗau ɓari ɗaya in ka tsaga kenan. Ɓari ɗaya a kan goshinka daidai inda kake sallah. Za ka yi bismillah, ka kira sunanka, kira sunan mahaifiyanka, ka ce Allah kai ne wane ɗan wance, ma'ana mahaifiyanka, ko kuma ki ce ke ne wance ‘yar wance. Wannan shine niyya. Allah ga matsala na, Allah ka kuɓutar da ni, Allah ka kawo mafita, ka yi addu'a sosai. Sai ka ɗau ɓari ɗaya ka goga a goshinka daidai inda ake sallah. Kana gogawa, kana roƙon Allah, kana gogawa, kana faɗa ma Allah, kana gogawa, kana kiran Allah. Har sai wannan ɓari ɗaya ya gama ƙarewa kana goga goshi. Ɓari ɗaya za ka sake ɗaukansa, ka samu kan cinyanka. Kana goga shi, kana kiran Allah, kana goga shi, kana faɗa ma Allah, kana goga shi, kana kiran sunan Allah. Shi ma har sai wannan ɓari ɗaya ya ƙare a kan cinyanka. Shikenan. Wallahi al'azim wannan aiki kwana 3 ne. Yau in ka yi ɓari ɗaya, gobe ɓari ɗaya, yau ka yi ƙwallo ɗaya, ka raba su biyu, ɗaya goshi ɗaya cinya. Gobe ka raba shi biyu, ƙwallo ɗaya kenan, ɗaya goshi ɗaya cinya. Jibi ka raba shi biyu, ɗaya goshi ɗaya cinya. Shikenan ya ƙare. Kuma wallahi al'azim a cikin wannan kwanakin za ka ga biyan buƙatan aikinka. Ba ni zan ma ba.